Yana hadisai guda 10, guda biyu ko guda 10, guda 9 a cikin wannan babin insha Allahu karim. Mun fara wasu hadisan a darasin baya, to amma sai lokaci ya mana, wannan sanya mu kammale hadisan ba, bare mu tattauna abin da babin ke ɗauke a kansa da kuma ɗan sharhan da ya kamata a yi wa hadisan gaba ɗaya da ke cikin babin insha Allahu karim. Allah ya taimake mu. Zan dawo daga kan farkon babin, duk da mun yi hadisai guda uku, to amma ko guda huɗu, zan dawo daga farkon babin in Allah ya yarda, saboda ya zama na an yi wa hadisan gaba ɗaya bugun yayan kaɗanya lokaci guda. Allah ya taimake mu. Ku yi haƙuri, a jiya kun saurari zuwan isowar Malam Ibrahim Yahuza. Allah ta'ala ya ƙara masa imani, sa ya ƙarshe mai kyau. Bai samu zuwa ba ne saboda tattaunawa da muka yi da shi liman. To sai da muke magana da Malam Umar ɗazu, sai na ga ni ne ban fahimci maganar liman ɗin yadda ta kamata in fahimce ta ba. An gane ku? Sai ku yaƙuri. In Allah da su 'yan kwamiti zan ba su haƙuri, malam ɗin ya zo sati mai zuwa insha Allah, kuma shi ma zan ba shi haƙuri saboda ya samu zuwa sati mai zuwa in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. قال المصنف رحمة الله عليه: عن أبي موسى رضي الله عنه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم أنا ورجلان من بني عمي، فقال أحد الرجلين: يا رسول الله، أمنا على بعض ما ولاك الله عز وجل. وقال الآخر مثل ذلك، فقال: إنا والله لا نولي على هذا العمل أحدا سأله ولا أحدا حرص عليه، ولا أحدا حرص عليه. An karɓo hadisi daga sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na shiga ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana wa rajulani min bani ammi, ni da wasu mutane guda biyu daga cikin ƴaƴan baffannu na ƴaƴan baffana. Mun shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da wasu dangi na guda biyu, ƴaƴan baffa suke a gare ni, da babansa da babansu da babana suna matsayin yayyu ne da kanne insha Allah. Fa qala ahadu rajulaini, sai ɗaya daga cikin mutanen ya ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, aminna, ka ba mu shugabanci, ala ba'd ma wallaka Allahu azza wa jalla, a bisa sashin abin da Allah mabuwayi madaukakin sarki ya ainihin jibinta maka. Tunda Allah ya baka jagoranci, to muna buƙatar mu kuma ka ba mu wani go a cikin jagorancin mu riƙe. Tunda Allah ya baka gwamna, ka ba mu kwamishina mana, wani ba shi kwamishina kaza, wani ma ba shi kwamishina kaza. Tunda Allah ya baka shugaban ƙasa, to a ba mu ministership mana, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Muna buƙatar wannan, ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa qala al-akhar mithla zalika, ɗayan ma da ɗaya ya faɗa ka, sai ɗayan ma ya faɗa ka cewa a ba su matsayi a gwamnati. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, inna wallahi, mu na rantse muku da Allah, la nuwalli ala hadha al-amal ahadan sa'alahu, ba ma ba da shugabanci, ba ma ɗaukan wani mu bashi jibintan wani al'amari cikin wannan aikin, matukan shi ya zo ce mu bashi, ba za mu bashi ba. Wala ahadan harasa alaihi, ko mutumin da muka ga yana da zalama, yana son lalle a bashi, ya buga can, ya buga can, ya buga can, lalle a bashi, to ba za mu bashi ba, ba za mu bashi ba, ba za mu bashi ba. Saboda ɗaɗɗaya ne wanda zai nema amma don hidima wa al'umma. Ɗaɗɗaya ne, ɗaɗɗaya ne, ɗaɗɗaya ne, ɗaɗɗaya ne. Ai kana ganin fassarar maganar manzon Allah a yanzu sallallahu alaihi wa alihi sallama, na mutumin da yayi kwaɗayin a bashi, ya zo ya ce a bashi, in aka bashi, to abin da kuke tsammani na aiki da tsaya kar ma ku ji wannan zai faru. To bare yanzu da kasuwanci ake da shugabanci, haka ne ko ba haka ba? Kasuwanci ake da shugabanci, kowa ƙoƙari yake ya kashe dukiya, in ya hau cikin 'yan watanni kaɗan ya mai da abin da ya abin nan ƙarin watanni kafin shekara da ya samu abin da ya samu haddari ba akan abin da ya kashe.
Hada riba akan abin da ya kashe. Shi yasa da yawa daga cikin su, in ka ɗauke kaɗan daga cikin su, da yawa daga cikin su sun fi son a ci gaba da zama da cikin wannan yunwan da wannan talaucin da wannan fatarar, saboda in sun zo zaɓe, yunwa da talauci da fatarar da jama'a suke ciki, wannan ɗin zai musu aiki, zai musu aiki. Ko bu gane ba? Yanzu ni iri na, ka zo ka bani taliya saurare ka, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To amma idan aka talauta mutane, aka fatarantar da su, mafiya yawa suna neman taliyan ma ba su samu ba. Ina jin wannan ta surutu, in an kawo muku taliya kar ku karɓa, ka ba su wani abu ne? Baka ba su komai ba. Kuma an talautar da su, an fatarantar da su, an sanya su cikin poverty, sannan ka zo ka ce an ba su kar su karɓa, ya za ka yi da su? To it's an automatic something. Abu ne wanda an shirya, an kintsa su, ready made abubuwa ne aka shirya su, saboda in sun zo ba za ku wahalar da su ba, in sun zo neman gwamna ko sun zo neman shugaban kasa, ba za ka wahalar da su ba wajen wannan. Saboda in ya zan baka bukatan taliya, baka bukatan abun nan, baka bukatan abun nan, to yanzu kafin kai su sami irinka sai sun kashe dukiya mai yawa. Haka ne ko baka ba? Amma in ya zan wanda ya zama taliya yake buƙata, saboda haka abun nan katan ɗin taliya guda ɗaya zai ja masa jama'a nawa? To amma kai irin idan suka bari talauci bai taɓa mutane ba, to ya za su yi? Ba za su kashe dukiya mai yawa ba. Za su kashe dukiya mai yawa kenan idan talauci baya jikin mutane. To shi yasa wanda ya zo ya matsa yana nema, Annabi ya ce kar a bashi, sallallahu alaihi wasallam, saboda idan kun bashi ba zai muku aikin da ya kamata ba, zai nemi hanyar da zai mai da kuɗinsa ne da ya kashe a kan. Adalcin da kuke nema ya muku ba zai muku ba, ba zai muku ba, zai muku ba. Zai nemi, zai so mai da kuɗinsa ya zama shine priority ɗinsa a cikin rayuwarsa. In baka ba, wani gwamna a da ya gina malls, jama'a 100,000 da wani abu suna cin abinci a gurin. Sai wani ya zo ya ce shi zai gina musu flyover ne a gurin, sai ya rushe gurin da jama'an nan 100,000 da yafi suke cin abinci. Ba bai gina musu wani gu ba, bai ba su jari ba, bai ce musu komai ba, kawai aka zo aka ba su short notice, ko ka kwashe ko kar ka kwashe, za a zo a rushe. Shikenan, an riga da an gama, an rushe, an tafi, magana ta riga ta ƙare. Dan Allah, wannan adalci ne? To in ai magana sai wani cewa ana adawa, mu ba adawa muke ba, gaskiya ne muke ga mutane, gara su gane. Ba su san a ba su shawara ne ko kaɗan, ko kaɗan, ko kaɗan. Suna jin in suka sa kansu gabas, to ko da Allah da manzo ne bai sai karkato da su ba. Amma ba ka ban mutum ne yake da masu da tumatir da atarugu a kusa da gidansa a zaune, wanda su suke wannan, dukkan mutanen da ke cikin wannan anguwan gaba ɗaya sun ci bashi a gurinsu, sun ci kaza a gurin su, ne gatan waɗannan mutanen gaba ɗaya da wannan tumatirin nasu kashi-kashi da suke sayarwa. Sai ka zo ka ce ai wannan yayi odd a ce irin wannan rumfunan suna kusa da mu, gara ka tada su, gara ka kore su. Da addu'o'in waɗannan mutanen kake samun nasara, da agaza musu kake samun nasara, sai ka zo ka ce kowa ya kama gabansa. Kana tsammanin suka ce Allah ya sa Allah ba zai saurari wannan ba? Da mutane su ci abinci da ayiwa gari ado, wanne yafi? Jama'a suna cin abinci ka zo kore su a guri, and you expect wata magana ta good daga bakin su, ka yi expecting kalma ta albarka daga bakin su. Hopeless. To kaga illolin da Annabi ba da bayani kan sallallahu alaihi wasallam, idan mutane suna ana ba su shugabanci ne wajen suna so, Dan sun karɓa, dan suna nema aka ba su shugabanci. Irin wannan shirman da kuke gani na faruwa, shi zai riƙa faruwa tsakanin al'umma. Hadisi na gaba, 111. An Abi Dharr radiyallahu anhu qala: qultu ya Rasulullah, ala tasta'miluni? Qala fadaraba bi yadihi ala mankibi thumma qala: ya Aba Dharr, innaka da'ifun wa innaha amanatun wa innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadamatun illa man akhadhaha bi haqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Ku ji wannan hadisi na Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari mutum ne mai taka tsantsan da duniya sosai. Ko a cikin sahabbai ma ya yi zarra wajen taka tsantsan. Dukkan sahabbai masu zuhudu ne, masu gudun duniya ne, masu taka tsantsan ne. To amma shi din a gaba yake sosai, ya ciri tuta ayin. Gashi gashi nan abin da ke faruwa. Yace: qultu ya Rasulullahi, shi Abu Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa ya dace, nace ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ala tasta'miluni, ba za ka bani shugabanci ba? Ya manzon Allah, a wani gu, ba ni ainihin ciyaman da farasas a wani gu. Ya manzon Allah, Madina, ministan Madina, ba ya manzon Allah, ka bani ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai shi Abu Ghifari kale ce daraba bi yadihi ala anki ta'ala azma, ya riƙa ta da hannunsa, ya dafa kafaɗa. Sun makala, sai ya ce: ya Abadar, ya Allah, da kana da rauni, kana da rauni, kana da rauni, kana da rauni. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba fa rauni na imani ba, a rauni na mu'amala da dukiya. Ba kuma zai cinye dukiyar bane, a shi a fahimtarsa in dai dukiya, in dai ka ga mu'amalar yau da kuɗi, ka gama cefanen yau, to kar ka yadda ka kwana da koda kwandala zuwa gobe. Sai kawai dole kawai ka bayar, kawai gobe ka tashi a kusa kuma gobe. Yace in dai ka kwana da kwandala guda ɗaya zuwa gobe a aljihunka bayan ka gama buƙatar yau, kana cikin walladina yaknuzuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi wa bashirhum bi azabin alim. Sahabban manzon Allah gaba ɗaya ba su amince masa haka ba. Dan sai na Usman, Allah ya kara masa da cewa yake masa, haba kai kuwa, dan a lokacin da ya fara fidda wannan fatawar, ya ce masa ba za a yi haka ba, ai ita kanta zakka ba ta zama wajiba a kuɗi sai ta shekara, kai kuma kana cewa kwana ɗaya. Amma duk da haka Allah bai ga dama ya masa wannan fahimtar ba. Wani sun ya sai na Usman, Allah ya kara masa ya fidda shi zuwa wurin Rabata, ya fidda shi zuwa wani ƙauye, ce je ka can ƙauye ka je ka zauna. Wannan fatawar sai ƙauyawa, ba ma ba binni ba, saboda binni nan ne jama'a suke zuwa daga garuruwa da yawa su zo karatun addini a cikin garin Madina. In suka zo daga ƙauye, wani ya zo da zafin kai ya kici da wannan fatawar ta sai ya kafuta mutanen garin su gaba ɗaya. Saboda kuma can ƙauye ka je ka zauna, Abu Dharr al-Ghifari. To wannan ba shine raunin da Annabi ke faɗi sallallahu alaihi wasallam cewa kaza da kaza. To yanzu kaga wannan, idan aka ɗauko dukiyar grand ya iso daga Abuja aka mika masa, yaya? Ba cinyewa zai yi ba, ba handamewa zai yi ba, ba haɗewa zai yi ba, amma kawai a kashe dukiyar kawai gaba ɗaya ta ƙare, 24 hours dukiya ta ƙare, kawai gobe sai a zauna a shiru. Da kuma kasan gwamnati ba za ta yi ba in babu kuɗi a hannunta. To in ya zan wannan rauni ne na Abu Zarr Gifari, Allah ya ƙara masa yadda, da ya hana Annabi ya ba shi shugabanci, ya ba shi shugabanci, ya kake tunanin mutanen da su tausayi ma babu su a cikin ransu? Shi tausayinsa da ke da yawa yake ganin ba ma zai yi a kwana da kuɗi a hannu ba, duk a raba wa kowa. Ina kake da mutanen da ya zama mutane suna jiran fensho a biya su ba a biya su ba, suna jiran gratuity a biya su ba a biya su ba, wasu ma har yanzu suna shafa watanni albashin suna watan gaririya da sauransu. Ta yaya ma za a samu adalci a tsakanin al'umma, ya zama da mutane mutum ya shafa kwana 30 amma ka ɗauko 30,000 ka bashi, wai Ana ma rigima ne, za a bayar ko ba za a bayar ba, za a bayar ko ba za a bayar ba. A cikin, ba maganar zaman Abuja ba, a cikin garin Bauchi nan, ka gaya min ta ina ne wanda ake ganin kamar nan cikin garin Bauchi na daga cikin garuruwan da ake da sauƙin rayuwa a cikin garuruwa gaba ɗaya. To a nan ma ka gaya min yadda an individual with a family, a family nan, even with a single wife and two children, how will he survive with 30,000 a wata guda? Ta yaya zai yiwu? A ƙasar da ake maganan an ninninka wa gwamnoni grants ɗin ake ba su da ninkin ba ninkin, ba magana 100% ba, an ba su 200%, amma they cannot cater for their workers or their laborers. In ya zan a wannan an cewa Abu Dhar Ghifari da ifi ne, to wayannan me za ce musu? In akwai kalman da ya fi tsanani sama da du'afa, to ya kamata a jingina musu. Ga wani hadisin har yanzu daga shi Abu Dharr Ghifari din, Allah ya kara sai ta, wa anhu aidan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ya Aba Dharr, inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, la ta'muranna ala ithnaini wa la tawallayanna mala yatim. An karɓo hadisi daga sayyidina Abu Dharr Ghifari, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce: ya kai Abu Dharr, inni araka da'ifan, ni ina ganin kana da rauni. Annabi sai kina ta masa wannan maganar, ina ganin kana da rauni ya kai sayyidina Abu Dharr Ghifari, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi wannan magana da annabi ya gaya masa: ina so maka abin da nake so wa kaina, ina so maka abin da nake so wa kaina. Na rantsa maka da Allah da babu wani Allah in ba shi ba, a yanayin da ake zaune ina a wannan harkar ta Najeriya, duk wanda ya zo ya ce maka je kai shugabanci, bai san ka, bai san ka, bai san ka. Ta ina za ka fara lissafin ƙasar nan? Ta ina za ka fara? Yanzu ni ina da 'ya'ya guda 11 da mata guda biyu. Da na ƙara ɗaya amma an samu sai matsaloli. Da mata guda biyu da wasu waɗanda suke ƙasa ƙasa na wajen guda uku, wajen guda 15 kenan ko 16 a ƙarƙashi na ko 17 a ƙarƙashi na. Tsoro nake a ce Allah zai tsere ni akan son tashin alkiyama. Wallahi a ce wani yaro mu je gaban Allah ya zo ce ba tashi mu je gaban Allah, ina da magana da kai. In ya zan ni ina tsoron tsayawa gaban Allah akan just 19 individuals, 10 plus 9 individuals ko 10 plus 8 individuals, ina tsoron kar Allah ya mun tambaya a kansu. Yaushe zan tsaya ina tunanin zan je rungumo wani ciyaman da local government, mutum 500,000, mutum 700,000, mutum miliyan 1, ko wani gwamna kawai mutane wajen miliyan 6 a ƙasa na. Ya Allah, karka mun irin wannan, ya Allah. Ni a wannan teburin shine gaman hausi na nan, gaman hausi na kenan. Nan ne majalisa na, nan majalisa na kenan. Amma wata magana ni in zama shugaba, ina tsoron wannan. Ka dubi irin wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ina so maka abin da nake so kaina, kai kana da rauni. To yanzu waye ya isa ya ce imaninsa da istiqamansa ta kai ta Abu Dharr al-Ghifari? Sai da manzon Allah ya ce masa, shi ne manzon Allah ya cike masa sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: la ta'ammaranna ala ithnaini. In aka zo mutane guda uku, to ana neman wa zai zama shugaba a cikin mutane guda uku nan, karka yadda ka zama cikin su, karka yadda a zama cikin guda biyun nan, kai ka zama kai jagoran ka dan ka ake, amma karka yadda ka zama shugaba, karka yadda ka zama shugaba, karka yadda ka zama shugaba. Wannan fa annabi nake gaya wa sahabinsa, ɗalibinsa wanda ke cikin jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga mutu jami'a ce ta institution, ta Quality leaders, qualified leaders irin jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma annabi na ce masa, kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda. Yace wala ta walla yanna mala yatimin, kar ka yadda a baka dukiyar maraya ka riƙe a hannu, kar ka yadda, kar ka yadda. Ba za ka iya ba, za ka iya ba, dan ba za ka iya ajiye dukiyar har akai lokacin da za a raba gado ba. Za ka ce ainihin in an ajiye zuwa gobe ta fara cikin ta. Kar ka yadda, kar ka yadda. Sani a tawo harkar in ka kuɗi ya shiga akawun yana bari, ba na yadda wani ya tura min kuɗin wani, wai ka bani kuɗin wani sa aljihu, ba babu wannan magana. Na wani ne, eh, kawai a tsaya a gurin a buga masa waya, to ga wani nan, turo akawun ɗin ka tura masa, ya tura ma, shi ke da magana ta riga ta ƙare. Saboda ba ni da aminci na wani kuɗi ya shigo guna ba zai iya yin kuna wani guba. In dai za a ga Abu Zar Gifari, kar ka ɗauki dukiya, kar ka riƙe dukiyar maraya, to waye Muhammad sai ba za ga masa wannan maganar ba? Waye wani ba za ga masa wannan maganar ba? Mutane mun san muna da rauni, amma mu nemi shugabanci, mu riƙe dukiyar al'umma a hannunmu bayan mun san ba za mu sarrafa dukiyar yadda suka kamata a sarrafa ta ba. Mu dinga tattara mutane waɗanda mun san maciya amana ne, amma muna ba su matsayi a cikin gwamnatinmu. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kare mu, Allah ka kare mu. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ummati shay'an amru. Ku ji maka wannan ta maza Allah, wallahi duk wanda yake ga shugabanci ya kamata ya yi malamin sa wanda ya wannan hadisin. Mu an fasa mu ba kunya ya gane mu wa mana kunya ba. Ko da yake shugabanci, shi shugaba ne a cikin kana, ko da ya girme mu cikin haka ne ko ba haka ba? To da yawa daga cikin su imamai sun mu ne ko kuma juniors sun mu ne. Amma ka ɗauki hadisin, ga hadisin nan a cikin littafin al-Imam Muslim, littafin Bughyatul Kulli Muslimin, hadisi na 313 daga Ummuna Aisha, Allah kara mata yadda. Addu'a manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wayannan kalmomin muna faɗar su ne ba dan muzanta wani shugaba ba. Babu ribar da zan samu in na ci mutuncin wani shugaba, babu ribar da zan samu in na wulaƙanta wani shugaba, babu ribar da zan samu idan jama'a sun yi wa wani shugaba kallon hadarin kaji. Amma saboda tsamar da su daga bakin rijiya ne da suke kai, bakin gaba ta wuta da suke kai, aka tsamar da su da musu fada ko za su ji. Wata iya ha uzunin wa'iya, kunne mai jin magana ya ji magana. Annabi ne addu'a sallallahu alaihi wasallam, ce Allahumma ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda aka jibinta masa wani al'amarin al'ummata, aka jibinta masa, aka ba shi wata dama akan al'ummata, imma dama ta dukiya, imma dama ta mulki, imma kowace irin dama ya zama wani abu na makogoron rayuwar al'ummata tana hannunsa. Fashaqqa alaihim, sai ya tsananta musu, ya tsananta musu, babu dalilin tsanantawan, ya takura musu ba don komai ba saboda wani abun da shi ma zai iya shigowa. Yanzu in ka dubi wannan harka ta man fetur da ake cikin ta, tun daga ƙaramin lebura har zuwa kan shugaban kasa, har ka ɗauke kowa, waye bai da interest a kan man fetur? Waye bai da buƙatar wani abu a jikin kuɗin man fetur? Ko mun gane? Tun daga masinja a NNPC har zuwa kan shugaban ƙasa, wane ne bai sa rai a wani abu na ribar man fetur ya shigo cikin aljihunsa? Babu. To ya ke tsammanin waɗannan da suke kan wannan layin wasu ne za su sauka maka wannan rayuwar? Tun kafin su haura kan wannan matsayin sun gama calculation, kowa na yayi yana lissafin ta ina abin zai shigo masa, ta ina abin zai shigo masa, ta ina abin zai shigo masa. Saboda haka wannan tsananin da ke ganin sa yana faruwa kamar fetur akan kar ka taɓa tsammanin wai kawai ya faru ne by accident. It's not by accident. It's a plan, it's an agenda na kowa ya zai iya samu. In ba ka ba, su wane ne suke amfani da man fetur? Talakawa ne, talakawa ne. Dukkan dai gidajen man ba da keke NAPEP ne a gurin, sai zuwa sai aka taba, sai motocin transportation, yawancin su suka cika gurin. Da kyar ka samu wani wanda ya zama da babba ne ya zo wannan gurin, amma duk talakawa ne. Suna ake ƙara musu, suna ake musguna musu, suna ake takura musu, suna ake sanya cikin kunci da wahala iri-iri daban-daban. Kuma wani abin takaici, sai ka rasa ta ina za ka yi, saboda dukkan shugabannin da wanda suka yi takarar shugabancin ƙasar nan gaba ɗaya, kowa sai da yawa al'ummar nan wannan alkawari na cewa zai rushe wannan subsidy, saboda kowa yana da interest. Saboda haka su ji da kyau, Annabi ya yi addu'a sallallahu alaihi wasallam. In suna ganin talakawa ba su da yadda za su yi, sai dai su yi haƙuri su zauna a haka, to Annabi mai gidanmu ya yi addu'a, kuma wallahi addu'ar manzon Allah ba ta faɗuwa ba ƙasa banza. Su ji da kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya Allah, duk wanda aka jibinta masa wani al'amari na al'umman nan tawa sai ya tsananta musu, ya Allah tsananta masa, ya Allah. Ba kwa jin tausayi? Al'ummar manzon Allah ce wannan, al'ummar da Allah bai taɓa yin wata al'umma kamar ta ba, al'ummar da Allah bai taɓa yin wata al'umma kamar ta ba, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kiranin Alqur'ani Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Al'ummar da Allah ta'ala ke ga Yahudawa da Nasara cewa su dawo su yi imani irin imanin wannan al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ce da za su yi imani misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, in sun yi imani da irin imanin ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, sun shiryu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa man wulliya min amri ummati shay'an, duk wanda aka jibinta masa wani al'amarin al'ummata, ya Allah, farafaqa bihim, sai ya tausasa musu, sai ya tausaya musu, ya riƙa bin hanyoyin tausasawa wa al'ummar. To farfuq bihi, ya Allah ka tausaya masa, ya Allah, ya Allah ka tausaya masa, ya Allah ka tausaya masa, ya Allah ka jikan ka tausaya masa. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ko cikin Ramadana ɗin nan da ya gabata, kaɗan ne fa cikin shugabanni, wani lokaci ma 'yan majalisu ne suka ɗan sassan wa jama'arsu wani abu, suka ɗan san musu shinkafa da za su ci da sauran wasu abubuwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Amma idan ka dubi wanda suke kan executive power, babu ruwansu da wannan, ba wannan ba ne a gabansu, ba wannan ba ne a gabansu, ba wannan ba ne a gabansu. Duk ka dubi gwamnonin da muke da su gaba ɗayansu, na musu kuɗin goro. In ka ɗauke mutum ɗaya, shine wanda sunansa ya bayyana, amma duk ka ɗaga su gaba ɗaya, waye ba damuwarsa in ya sauka ya zama da shi bai talauci ba har abada, har ma ya bar 'ya'yansa da jikokinsa, wai talauci bai kai ziyara gidansu ba da zuriyarsa ba? Dawaman arziki aikin Allah ne. Allah ya baka arziki kuma ya aje arzikin, kar arzikin ya gudu, aikin Allah ne, ba aikin ka ba ne. Dan Allah ce wa annahu huwa aghna wa aqna, shi Allah shi ke wadatarwa, kuma shi Allah shi ke tabbatar da wadatar, ya ajiye ta kar ta gudu. Wannan aikin Allah ne, wannan aikin Allah ne. Abinda Allah ya nema gare kawai shine ka kula da wannan addu'ar, ka kula da wannan addu'ar, ka yi abinda shi Allah zai tausaya maka koda ka bar kan shugabanci. Shi Allah zai cikin koda ka bar kan shugabanci, koda ka bar shugabanci. Nawa ne mutanen da sun yi shugabanci, sun yi ciyamomin local governments, A lokacin da ake kamfata sosai, lokacin da ake yanayin ɗibi da kanka. Amma yanzu daga ƙauyensu ba zai iya shigowa cikin garin Bauchi ba, bai da kuɗin shigowa. In ya shigo cikin gari, sai an je Yankari an yi masa booking seat a seat ɗin gaba, in ba ka ba zai samu kuɗin komawa ba. Nawa aka yi haka? Sun ɗiba, sun ɗiba, irin ɗiban da ta wuce lissafi. Sun taka al'ummansu takawa da ta wuce lissafi. Amma yanzu ya shigo daga ƙauyensu zuwa cikin gari tashin hankali ne. Ya san ciyaman ɗin da aka yayi moshi lokacin da yake mulkinsa, ya yi yadda ya ga dama, ya tsula abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, ya taka wanda ya ga dama, ya kakkarye waɗanda ya ga dama. Lokaci guda sai gashi na abubuwa sun zube. Zai ɗebi jama'a daga local government ɗinsa, a tsallaka a tafi Kano, a je a sauka a Tahir Guest Inn, a kashe dukiya mai yawa ta local government ɗinsa. Amma Allah ta'ala ya koro shi. Lokaci guda ya taho ta'aziyya, ya zo cikin garin nan, ya shigo cikin garin nan ta'aziyya, rigansa daban, wandonsa daban, babban rigan daban, hular daban. A bayan a caba sai gashi nan, sai da suka yayi mai suka shiga da shi cikin wani ɗaki, aka canza masa babban riga, aka canza masa abubuwa, aka canza masa hula, sannan aka zo abin nan, saboda ana ganin zai bada kunya irin wannan shigar tasa, duk hularsa ta yi annakiya. Wannan kaɗan daga cikin aikin Allah ne wallahi. In dai ka tsananta wa al'ummarka, duk dabararka, ka gama dabara, ka lalace, baka da dabara. Amma kana son ka tsira da mutuncinka da darajarka, lalle al'ummarka ta samu walwala a ƙarƙashinka, ka damu da al'ummarka. Hadisi na gaba na 314, wa an Ma'qil bin Yasar, Ma'aqil bin Yasar, na'am, wa an Ma'aqil bin Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala, Al-Muzani radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi al-jannata. Ku ji wata magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne daga Maqil bin Yasar Al-Muzani radiyallahu anhu yake cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa: ma min abdin yasar'ihi Allahu ra'iyatan, babu wani bawa da Allah zai bashi jagoranci, zai bashi kiwon al'umma. Wani bawa Allah ta'ala ya bashi kiwon al'ummarsa. A ko ina ne Allah ya baka kiwo, kwamishina kake a ma'aikata, famsar kake a ma'aikata, wani darakta kake a ma'aikata, a'a a anguwanku ne, a'a a gidanka ne, a'a gwamna kake, a ko ina ne, in dai Allah ya ce kai ne head a gurin, to ka ba a hankali, ka ba a hankali, ka ba a hankali, ka ba a hankali. Babu bawan da Allah zai bashi jagoranci, ya bashi kiwon wasu al'umma, ya mutu yoma ya mutu, ya zo ranar da zai bar duniya, ya bar duniya wa huwa ghashul lidiyatihi, ya ha'inci al'ummarsa, ya ha'inci al'ummarsa, ya ƙara kuɗaɗen kwangila, ya kwashi kuɗi, ya ƙara 00 a wasu gurare, ko ya rage 00 a wasu gurare, ko ya sa wasu comma, ya ƙara comma, ya sa apostrophe comma a wani gu, ya kwashi kuɗin al'umma. Babu wanda zai yi wannan irin wannan, babu wanda zai yi wannan ya je ya mutu ya koma wa Allah a haka, illa haramallahu alaihi aljanna. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan kalman kowa ya santa, kowa ya santa. Face sai Allah ya haramta masa aljanna, sai Allah ya haramta masa aljanna, sai Allah ya haramta masa aljanna. Babu bawan da Allah zai bashi shugabancin al'umma, ya bashi kiwon al'umma, ya mutu ran da zai mutu yana mai ha'intan al'ummarsa, wallahi sai Allah ya haramta masa aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin hanya za a bayar, amma sai an zauna an tattauna ga ainihin incin Yadda inch ɗin kaurin kwaltan ya kamata ya kasance daga ƙasa da faɗin kwaltan yadda ya kasance, yadda zai kasance. Amma duk da haka sa ga haka za a zauna a tattauna. Allura ya ɓoye zai zo da wannan. Ina ga wayan da ya zama na ba magana allura ba, wasu motoci suka ɓoye, wasu tarkudu suka ɓoye, wasu kaza da kaza suka ɓoye, abubuwa da yawan gaske suka ɓoye, abubuwa masu yawa suka ɓoye, manya-manyan abubuwan da ya zama na bai kamata a ce mai hankali ana karanta masa wayannan hadisan yana wasa da su ba.
Da 'ya'yanka da 'ya'yan talakawa duka suna kasan ka ne, duka suna kasan ka ne. Ya aka yi 'ya'yan talakawa suke mutuwa a asibiti, aka wata asibiti suna mutuwa, amma karen gidanka in ba shi da lafiya sai an kai shi Ghana a duba shi, a masa allura? Ya aka yi? Ya aka yi 'ya'yan talakawa suke mutuwa a asibiti, matar talaka take mutuwa a asibiti da abun nan da operation ɗin da ya zama da bai cika ba, amma matarka in ta yi ciwon hanci, ta yi mura a hanci, sai a yame ta zuwa Germany? Me ya faru? Kurji ne ya fito a hancin hajiya, sai Germany. Saboda haka zai zo shi tashin alkiyama a matsayin shi ne dukiyar al'umma ya kwamfata ya ɗiba. Wannan algulul ɗin ba ɗaukar dukiyar al'umma, sai da Allah ya ba da bayani a cikin Alƙur'ani mai girma ta cikin suratul Ali Imran. Allah ya ce: "Ma kana lin nabiyyin an yaghlul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamati thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna." Allah ya ce: "Ma kana lin nabiyyin", bai dacewa ga wani annabi, ba ma annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi ma Allah ce bai ba shi dama ya ɗauki dukiyar hukuma ba. In ba ba wa annabi dama ba, kawai sai a bani na wani ƙaramin ustazu, ko kana alhaji wani, ko dakta wani, ko waye wani, sai a baka dama ka ɗauka. Bai dace ba ga wani annabi, in ji Allah, ya ɗauki dukiyar al'umma. Bai dace ba. In bai dace ga annabi ba, gaya min, if Allah has not allowed a prophet of Allah subhanahu wa ta'ala to take something from the treasury of government, then how do you think Allah will allow somebody else calamity? Annabawa ma Allah ce ba bai yadda ba. Ka gaya min yadda Allah zai amince kawai wani farin hula ya sa jama'a cikin kunci, cikin wahala saboda shi kaɗansa. An zo ana magana mutane sa cikin matsala, an ƙara kuɗin haji. Wasu na cewa wanda suka biya an cika musu. Me an cika musu? Kunnan kuɗin da aka cika musu, aka ba su, aka cika musu, matsaloli nawa zai warware na ma'aikata? Matsaloli nawa zai warware ma'aikata na al'umman nan? Kawai wanda aka wurin ko su kaɗai aka ce an ba su compensation, bai yi ba. Aikin haji ba dole ba ne. Wanda bai samu damar zuwa bai dawo gida ya zauna, Allah ya sa ya samu damar zuwa, ba shi kenan ba. Ba na cikin ustazan da ke yaba wa gwamnonin da suke cewa wai sun ɗauki kuɗin talakawa sun cika wa alhazan da suka kasa biya. Ba na cikin wannan, ba na cikin wannan, ba na cikin wannan, ba na cikin su ne na wasu al'umma na jihar ka. Zuwa su aikin hajji, tunda ba za su iya biya ba, ba dole ba ne. Amma ɗaukan nauyin talakawanka su ci su sha, ma'aikatanka su ci su sha, wannan tilas ne. Ya za ka bar tilas ka je kana abun da ya zama da bai kai sabi ba? Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda ya je ya yi gululi, ya ɗauki dukiyar al'umma, wallahi zai zo da abin da ya ɗauka da tashin alkiyama, zai zo da shi a tashin alkiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Za a cika kowa abin da ya aikata, ba za a zalunce su ba, Allah tabaraka wa ta'ala, ba za a zalunce su ba, Allah. Hadisi na gaba na 316, an Abi Dharr radiyallahu anhu, har zan saka ɗaukar ruwa daga sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce: inna khalili, lalle badadina, masoyina shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce khalil matsayi ne na soyayya, amma ta wuce soyayya, normal soyayya, irin soyayya da babu abin da zai ma na ɓacin rai ka ce ka fasa. Ausani, ya mun wasiya, lalle in saurara, wa uti'a, kuma yi biyayya, wa in kana abdan mujadda al-atraf. Wannan wani sai take mai zuwa sun gashi kan wannan, saboda za ku kuma kan magana akan biyayya wa shugabanni yadda ya kamata. Mu gane, kamar yadda na faɗi, Shugabanci, kamar yadda Annabi ya faɗi kai, shugabanci amana ce. Shugabanci amana ce. Kuma ana buƙatar dukkan wanda ya baka amana, daga inda ka hau shugabancin al'umma, wasu abubuwa guda shida zuwa bakwai nasu na kanka. Amanan addininsu yana hannunka, amanan rayuwarsu yana hannunka, amanan dukiyarsu tana hannunka, amanan lafiyarsu na hannunka, amanan mutuncinsu na hannunka, amanan zuriyarsu tana hannunka. Tana hannunka. Dole ka kare musu addini. Duk wanda ya shigo da bakon magana cikin addini, dole a zo a zauna da shi kawai a baje a fili, kawo dalilin ka kawai, saboda kare ja mutane cikin bata. Dole ka kare musu rayuwarsu. Babu dama a riƙa yanka mutane, ana kashe mutane, da kuma kana can kana kwance a gidan sama, daga kai sai suwa da suwa ne, kuna buroshin da naman kaza bayan ana kashe mutane. Dole ne ka tsaya kai da fata ya zama an bar kashe mutane, an bar kashe mutane. Duk wanda ya mutu ƙarƙashin shugabancinka, za ku je gaban Allah da shi tashin alkiyama, Allah zai tambaye ka dan me yasa zai mutu. In ba sakacinka ba ne, nan za a gane. In sakacinka ne, nan za a gane. Dan me zai mutu? Why, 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 why? Dan me zai mutu? Saboda me? A asibiti ya je ya mutu, dan me zai mutu? Saboda me? Why? Kai wa Allah bayanin me yasa ya mutu. Amanar dukiyarsu na hannunka. Duk wanda aka yi ko da sane aka masa, aka ƙwace masa waya, zaka je ka wa Allah bayani me yasa aka ƙwace masa wayarsa. Bare wanda aka shiga gidansa aka fasa masa gida, bare wanda aka masa fraud, imma ƴan yahoo suka kwashe masa dukiya, duk sai ka yi wa Allah bayani me yasa, dan me yasa za su zama on existence, saboda me? Duk wani tsari da aka fito da shi na dukiyar mutane shiga hannun wani, in ya shiga ba da gaskiya ba, za ka yi wa Allah bayani dan me yasa ba a yi cikin checkmating wannan tsarin ba. Dole ne ka kare musu mutuncinsu. Babu dama wani kawai ya sha shayinsa kawai ya shiga cikin Facebook ya zagi wane, ya zagi wane, kuma ana ganin sa ba a kama shi ba, ana ganin sa ba a hukunta shi ba. Kaga wannan ɗan mitsitsin yaro ya kalli wannan shekara 70 ya ruga masa ashar, kuma yana yawo a gari, kuma har suna commenting suna cewa ai yayi daidai, ai yayi kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza, ba tare da alartar da shi ba, an gwada masa ƙarya yake, bai isa ba. Dole ka kare zuriyar mutane, shi ne kana zina, saboda kar mutane su riƙa haifan 'ya'yan da ba su da ubanni. Waɗannan kowane individual na da haƙƙi akan shugabansa akan wannan. Wannan na daga cikin jumlan amanonin da Allah ce inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah na umurtan ku mai da amanoni zuwa ga ma'abuta amanonin. Abdurrahman dan Samura, Allah ya kara masa yadda, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya buɗe hadisin sa, hadisin 6622. Al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya buɗe hadisin sa, hadisin 1652. Ina jin zama hadisi a gaban insha Allah. Manzon Allah ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, ya kai Abdurrahman dan Samura, kar ka yi ka nemi shugabanci, kar ka yi ka nemi shugabanci. Amma in shugabancin ya zo maka ba tare da ka nema ba, su jama'an suka ga kai yafi dacewa, suka tsaya kai da fata, babu komai, ka ja su, in Allah da Allah zai taimake ka. Irin yadda shugabancin ya zo Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam, ya ga duk cikin jama'an babu wanda ya cancanta in ba shi ba, shine annabin Allah, shine manzon Allah. Saboda haka ce ij'alni ala khaza'inil ard, ka sanya ni in zama ministan tattalin arziki na ƙasa baki ɗaya. Da aka ɗora shi kuma ya performing diligently, kowa sai da ya ci abinci a ƙasa. Lokacin da ya kamata a ce ana yunwa, da ya tattalin abin, kowa sai da ya ci abinci. Da ya ba da dama aka yi noma, aka cika ƙasa da noma, aka yi girbi, aka ajiye abin da za a ajiye domin shekaru 10 masu zuwa, saboda za a samu shekaru 7 masu zuwa na fari. Sai da aka yi shekara 7 ana tara abinci.
Da shekaru 7 na fari ya zo, yadda ka san ba a yi fari ba, yadda ka san ba a yi fari ba. Wannan ba su ne shugabanni na gaske wanda suke planning warware talaucin al'ummansu a gaba. Wani hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 2584, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tu'adduna al-huquqa ila ahliha hatta yuktasa lishatil jama'a min al-qarna. Yace ran tashin alkiyama duk wani hakki da aka ci za a ringa bayarwa. Duk hakkin da mutum ya taba, wani ka ba ka mai wani hakkinsa, kai ma wani ya yi masa, kowa zai mai da hakkin da ya taba ran tashin alkiyama. Annabi ce sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi hatta tinkiya maras ƙaho da tinkiya mai ƙaho ta cuka, ta soke ta, ta tunkuɗe ta, sai an rama a ranar. To in ya zanta ma kai ma ba za a bar su ba, sai a bar mutane. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke addu'a yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bisa daji wa a'udhu bika min al-khiyana fa innahu bisa al-bitana. Yace ya Allah, ina roƙonka kariya daga yunwa, domin shine mummunan abin da yafi komai kayarwa. In kaga mutum bai faɗi ba, yunwa bata dake shi ba ne. In ta dake shi dole dole ya dungura, dole ya faɗi magashiyan. Haka ne ko baka ba? In kaga yana kai kawo harin, yunwa bata taba shi da kyau ba. Tafi kowa, tafi komai duka. To ya Allah ce ka kare ni daga yunwa dan tana kayarwa, mummunan kayarwa. Yace ya Allah, ina roƙonka kariya daga ha'inci, daga ha'inci, in cewa al'umma ni mutumin kirki ne amma alhali ƙarya ne. Domin wannan shine mafi munin abin da mutum zai aikata, ya wayi gari ha'ini, wayi gari ha'ini ya fi zama mafi munin abin da zaka ɓoye a cikin rayuwarka. Wani cikin baƙaƙe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi matsayi. Da ya bashi matsayin ya ce masa, sai bayani da ke bada bayanin cewa ko da allura ne ya saura a cikin kuɗin da aka ware wa aiki, kuka yi aikin allura ya saura, ku dawo da shi. Wannan bakin fatan da ya ji wannan magana, mai kawo hadisin ya ce ina iya hararo yadda yake a cikin zuciyata. Sai ya dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan appointment da ka bani gashi na dawo da shi, bana buƙata. Baka buƙata? Ce bana buƙata. Ya zan baka appointment ka ce baka buƙata? Ce na ji me kace ne. Yace to ina sake nanatawa, dan ka ji tsoro ba za a janye ba. Ina sake nanatawa, kowa aka bashi amana ya dawo da amana, in ba ka ba za a tsaya gaban Allah tabaraka ta'ala. Za a tsaya gaban Allah ta'ala. Annabi ya ji uzurinsa, ya karɓi appointment din. Appointment din Annabi aka bashi, amma ya ce wallahi ya dawo da shi saboda ba zai iya ba. Nawa ne sai kawo hawa kan kujerar ma tukunna da shirya plan din yadda za su zalunci al'umma, da abokan da zai jawo su kusa suna ba shi bayanin yadda za a yi zalunci da yadda za a sa wannan ya toshe wancan gurin, wannan ya toshe wancan gurin, wannan ya toshe wancan gurin, da hanyar. Subhanallah. Wai ka san a duniya ci gaba ake yi wajen kawar da ha'inci, kawar da cin hanci, kawar da zalunci, ko ba gane ba, ana ci gaba ne. Amma mu namu ƙasar mu a ci gaba ake yi wajen sabbin hanyar zalunci da ha'inci. Har ana ganin in baka iya ma kai bai kamata ma a zo a kawo ka kusa ba, tafi can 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 can. Ko a ma'aikata ce ɗauke ka za a yi daga ofis, irin ofis da ake ganin kai bai kamata ba, a bar wa maha'inta su zauna a gurin, a kai ka can wani gindin wata ɗorawa can ka zauna a can. Mu dai gane duk abin da zaka yi, Allah ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun wala darul akhirati khairul lil ladzina yattaqun afala taqilun. Allah ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai ba ne illa la'ibun, wasa ne kawai, wa lahawun da wargi. Ka gama duk, ka gama tarawa, sai kuma ka mutu. Ka dubi duk wanda suke wahal da mu a ƙasar nan, kowanne yanzu akwai dokar likita a kansa: kada ci kaza, kada sha kaza, kada kwanta kaza. Duk ya gama ha'incin, ya gama komai da komai, an ce masa kaza banda soyayyar kaza.
Haka ne ko baka ba? To ina ka ji daɗin nama baka ci kaza soyayya ba? Allah, a zo a ce baka banda cin naman saniya gaba ɗaya, baka ci ainihin haɓan saniya ba, ina ka ina rayuwa ta yi daɗi? Ga kuɗi amma banda haɓan saniya. Kai, kuma kana ta wahalar da mutane a banza da wofi, baka gane time ya kusa ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, addil amana ila tabanaka, ka mai da amana zuwa ga duk wanda ya amince maka. In an amince ma, kar ka yadda ka ci amana. Wala takun man khana, kai mutum koda ya ha'ince ka, kai kar ka ha'ince shi. Eh, ka'ida in mutum ya ha'ince ka ma, kar ka ce za ka rama, kar ka yakan ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah cewa yi daga cikin bayin Allah wanda za a ba su jannatul firdaus al'ada, walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wa'anda suke kiyaye amanoninsu. Daga cikin abun da zai sa a ba wa mutum Aljannatul firdaus al'ada akwai kiyaye amana, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kiyaye wa'annan abubuwa. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ba mu lada akai. Wanda mu kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya barka da alkhairi a cikin rayuwar mu.